Buɗe min tai na gani, me haka? Ta ce min randa ce. Na ce kai, wannan randan tana da kyau. Muka yi dariya ni da ita muka tafa. A lokacin ne take ce min, kai ka san yadda na damu da kai, amma kai kwata-kwata ba ka duba matsaloli na. Yanzu na zo maka da babbar matsala nake so kai min maganinta. Tana haka zarmalo tana hannunta. A raina na ce yau sai na wahalar da ke. Ko zan miki maganin wannan matsalar taki, ke ma sai kin ɗanɗana kin ji abin da ake ji. Da fa in kika zo lallaɓa ki nake yi, ki zo in sarrafa ki, amma ki ta noƙewa. Yanzu kuwa tunda taki ta kawo ki, zan baki ke ma ki riƙe ki je. In baki linzami na, in baki wuƙa, in baki nama. Haka kuwa aka yi. Nan ta daɗe tana ƙoƙarin ta ga ta sarrafa ni, yayin da ta ɗora ni akan hanyar da zan gangara. In yi niƙa, in mata surfe da tankaɗe irin yadda ranta yake so. A lokacin ne da ta yi iya ƙoƙarinta ta ce wai me yake damun ka ne? Kana ta wahalar da ni. Ka yi abun nan mana in tafi. Na yi dariya. Na ce wai ɗan wannan abun da na yi har kin gaji? Ta ce to kai ne sai wani jujjuya ka nake yi ina lallaɓa ka, sai wani shagwaɓa da babbasarwa kake min. Na ce ba haka ba ne. Ai ke ɗin ce ina so in nuna miki irin wahalar da kika bani a baya, amma yanzu tun da kin ɗanɗana kin ga yadda abin yake, to gobe idan kika zo, idan na ce ga hanyar da nake so ki hau, ki lallaɓa in miki niƙa da surfe, in doka miki mai kan taɓarya. Kar ki tsaya kina mun wani yanga da jijji da kai da shagwaɓa. Yanzu gashi na rana guda ɗaya har kin ji ba daɗi a ranki, ni ko kullum in kika zo sai kin bani wannan matsala. Yanzu da kika zo na nuna ban damu ba, da kika buɗe baki kika faɗi matsalar ki, na baki akalar komai. Yanzu ba gashi kin ji yadda ake ji na ɓacin rai ba har kina nuna kin damu. Nan fa ta wani fara shagwaɓa tana karairaya kamar wata macijiya. Ai kuwa nan ban ɓata lokaci ba da na fara sarrafa ta. Na fara sarrafa ta. Ita kuma ta mai da hankali wurin tanɗan zarmalu. Kafin ka ce menene na fara doka mata mai kan taɓarya.